Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Inuwar Rufaida, kashi na 109 na marubuciya Surayya MS. Jikinta mugun sanye ta koma cikin gidan. Samu tai sun bar falon, takalmansu ne a barbaje a ƙasa da jakankunansu da wayoyinsu. Tun a hanyar Rufaida ta kashe wayar ta gaba ɗaya. Wayar Malak na ta ringing, amma da ke a silent yake, haske kawai yake gani. Jiki a sanye cike da damuwa Hajiya Mama ta tattara musu kayan ta bi su da su cikin ɗaki. Samun su ta duka kwance, kowace tana rabza kuka. Tuni ɗan kwalin Rufaida ya hanyar garinsu. Suman kanta ya rufe ta gaba gaba ɗaya, sai jan zuciya take a cikin kukanta mai tsananin zafi. Tana kallon su daga ƙofa sai ta ji duk tausayin su ya gume ta. Amma tuna masifar da Mafarad ya gama mata yanzu ya sa ta yi ƙoƙarin kawar da tausayin. Takalmansu da jakarsu ta saki a ƙasa ragwab, ta taɓa baki cikin ‘yar masifar ƙarfin hali ta ce, "Kai duk ku tashi, ku tashi ku zauna na ce muku." Tsawar da ta daka musu a kansu ya sa duka suka mimmiƙe zaune, kowacensu tana cikin shararar kuka. Wani ɓata ranta ta ce, "Yo ba kun ce ku ‘yan taurin kai da rashin hankali ba, ni dai kun san ba da ni yake zage-zagen ba, da ku yake, kuma kun ji ai abin da ya ce a kanku, ya ce ba ku da kamun kai, ga ku nan kamar wasu ‘yan iska. Me ma aka muku ma tukunna da kuke ta cika mana kunne da kuka? In ma zagin ne ya muku zafi, ai wannan kam yanzu kuka fara gani." A take sai kuma ta sauko da muryar kuka cikin hasalallen raki da masifa mai kaɗa hanji ta ce, "Na dawo sa'a ku ai, dole ku baje min a nan kuna kukan banza, sabida kun ga yau kun tako sa'a, Magaji bai lakaɗa muku shegen duka ba. To wallahi ku je ku tambayi Shukura ku ji halin Magaji, duk sanda ya kama yarinya a cikin ku tana maimaita irin wannan rashin hankalin, to wallahi sai ta gaya mai unguwar garinsu. Don kuwa ƙabas zai kakkarya ku." Cikin matsanancin muryar kuka Malak ta ce, "Hajiya, amma fa mun miki bayani, wallahi ba ra'ayinmu ba ne, Uncle Imad ne." Cikin daka tsawa Hajiya ta tsare ta da ke dalla ki min shiru, in shi wawa ne bai san ciwon kansa ba, kuma sai ku bi shi ku yi ta wawancin, yau ba sai ku mun bayani in san cewa yawon iskanci kawai za ku je ba. Me ya kawo tarin maza a kanku? Ai kuna ji Magaji ya ce mun ku kaɗai ne ma mata a wajen birthday ɗin, duk sauran mutanen wajen maza ne. Wato tsabar tambaɗa ko ba ku ji kunya ko tsoron wani abu ya je ya same ku a cikinsu ba. Oni Hasiya, yau na ga jarababbun yara. Ke kan Malak aikin san halin ubanki, wallahi casa ki kawai zai yi, uwarki ta yi farfesu da ke, kin sani. Ke kuma baƙar munafuka, in son junanku kuke yi da gaske to gobe kawai ki je ki ce masa ya fito, ko gobe goben nan ne Magaji zai iya ɗaura miki aure da shi, ku je can ku ƙarata da iskancinku, amma ni dai ba za ki tozarta ni ki yi watsi da mutuncina a gaban Bukar ba. Dama tuntuni sai da na gaya miki aure kike so kuma shi ya fi dacewa da ke. Amma tsabar taurin kai da haka kika min musu kika ce za ki yi karatu. Yo ba gashi ba, wanda zai saka ki a makarantar ma kin bi kina cusa masa baƙin ciki. Ni ina zan je da irin wannan baƙar taɓarar? A zafafe cikin tsayarwa ta ce, "Rufaida, kawai ki fito da miji a miki aure, abin naki kuma ya isa haka. Kin ga halin ubanki Bukar zai kwanta, ni ma nawa ya kwanta. In dai kuma rayuwar da kika zaɓa kenan to shi kenan, ni ma cire hannuna a kanki zan yi, in bi salon Magaji, don ba za ki mai da mu 'yan iskanki ba. Haka kawai don na sake muku baki sai ku mun kashi a ciki. Me yasa ba za ku gaya min wajen maza zai kai ku ba? Kuka ce min ɗaukar hoto ne da yanka gurasa, kuma yanzun nan za ku dawo."
Rufaida, duk ke ce munafukar, sabida wato saurayinki ne shi ne ba za ki ce min a'a ba ko? To ki sa a ranki ba da ni ba wannan salon iskancin naki. Yau duk abin da ya zo ya biyo baya a kaina zai sauka, tunda a duniyar nan ni ce na ɗaure miki gindi. To wallahi ba za ki ji da bari ki ji da kyau, ni ba wasa nake miki ba. In har gobe ya wuce ba ki turo yaron nan da maganar aurenki ba, to a rana ta gaba sai dai ki ji na saka har an ɗaura muku auren dole da shi Imad ɗin da kike botsara a kan shi. Ni ba 'yar iska ki bace, wallahi aure za ki yi. Rufaida da ke jin kamar numfashinta zai ɗauke tsabar fargaba da rikirkicewa ta sauko ta kame ƙafafun Hajiya Mama cikin sakin wani irin matsanancin kuka mai mugun tada hankali. Kusan ma ihu take yi a zauce don yau ta buɗe muryarta ne duka, kuma cikin birkicewa sosai jijjiga ta ta shiga yi tana cewa, "Wayyo Allah, na shiga uku. Hajiya, don Allah ki yi haƙuri. Wallahi ba zan ƙara ba, na rantse miki da Allah. Na yi nadamar da abin da na aikata miki. Na san kina iya bakin ƙoƙarinki a kaina. Na san ban miki adalci ba. Amma don Allah kar ki sa min auren dole. Don Allah kar ki ce ma yaya komai. Kar ki ce mishi aure za ki yi min. Kin san shi fa ba zai saurare ni ba. Don Allah kar ku ƙara jefa ni a cikin wani hali. Na san na yi kuskure, amma don Allah ki yi haƙuri. Duk abin da kika ce in yi zan yi. Ki buge ni Hajiya in har dukan shi zai sa ki wuce. Ki kashe ni ma, amma don Allah kar ki tursasa ni in yi wani auren dole a gaba a gobe. Hajiya, na san na miki laifi, ki yafe ni don Allah Hajiya, ki ban dama na ƙarshe. Na miki alƙawarin ba zan taɓa ƙarawa ba, wayyo Allah na shiga uku. Cikin matsanancin kuka ta juya ta kalli Malak da ta gama ɗaga hankalinta tana kukan ita ma ta ce, "Malak, don Allah ki taya ni roƙonta. Ki ce mata zan canja halayena, amma don Allah kar ta tursasa ni don dole in fito da miji gobe. Wallahi ban shirya ma aurensa ba. In ma rabuwa yake so na yi da shi na yarda, amma ni dai wallahi ba zan aure shi gobe ba. Ki yi wa Allah Hajiya, ki ban dama ta ƙarshe." Da sauri ta ma Malak ta rikito gaban Hajiya ta ƙara saka kuka tana ta taya ƙawarta ba da haƙuri. Ba ƙaramin tausayi suka ba Hajiya Mama ba, amma haka ta ƙifir ta nuna musu cikin haɗe ranta ta dubi Rufaidan ta ce, "In kin ɗauka da wasa nake miki, sai mu zuba mu gani," sannan ta yi waje. Wani rikirkitaccen kuka ta kuma Rufaida ta kuma saki ta sulale a ƙasa, babu abin da take cewa cikin kukan sai "Wayyo Allah na shiga uku." Malak ta rikito a jikinta, zuciyarta tana harbawa da ƙarfi jin kamar ma ita aka yanke wannan ɗanyen hukuncin. Sun bala'in daɗewa a haka ruwan cikin Rufaida duk ya kaɗe, jikinta ya yi lukus, ta dawo tamkar wata abin tausayi. Sai wajen ƙarfe 2:30 na dare ta tsaida kuka saboda sai da aka ce za a mata aure gobe da Imad, sannan ta nemi son shi da take yi a cikin ranta gaba ɗaya ta rasa. Sai ma ƙara jin haushinsa da ta ji zuciyarta na yi saboda abin da suka dinga yi jiya. A lokacin da ƙyar Malak ta ɗaga ta ta kwantar da ita a kan gadon, a nan ma kifa kanta ta yi cikin sakin wani marayan kuka. Don a wani ɓangaren zuciyarta ita kaɗai ta san kalar ciwon da take ji a cikin ƙirjinta da ta ɓata wa yayanta ransa. Ta san hala ba zai ƙara mata kallon mutunci ba, bare ma ya ƙara kula ta. Runtse idanunta ta ci gaba da kukanta a hankali cikin tuno da dukkanin kalamansa a kanta da irin fassarar da ya mata ɗazu. Wannan daren yana ɗaya daga cikin daren da ba za ta taɓa iya manta shi ba a rayuwarta, don dare ne mai nauyi mai kuma zafi da tuƙuƙin ciwo da saka ruɗani. Tun ƙarfe 5 suka tashi suka yi wanka tare da ɗauro alwala, sannan suka sauya kayan jikinsu tun na jiya da suka je fati da shi. Suna idar da sallah Malak ta saka doguwar riga baƙi ta yafa mayafin kanta ta zauna a bakin gado tana kallon tarin miss call da text message da sun kai guda 100 wanda zalla Imad ne ya turo musu yana mai ba su haƙuri. Shiru ta da wayar a hannunta, bata ce ma Rufaida komai ba sabida ita kanta take zargi.
Abin da ya fi kawai shine kawai ta yanke fita daga sabgar Uncle Mad, don ta san shi ba zai ƙi zancen auren nan ba, don ta lura ma abin da yake so kenan. To amma Rufaidar ta fa ba ta jin za ta iya ɗaukar wannan laifin, don ta san da babban laifinta a ciki, tunda dai ita ta takura ta sai da suka je wajen. Ita ce ma ta soma ba shi fuskar da ya ji cewa za su zo. In har kuwa yau aka ma Rufaidar ta auren dole, to ta yanke shawarar ita ma za ta bar karatunta kawai ta tafi gida, kuma ba za ta ƙara shiga rayuwar Rufaida ba, bare ta ƙara lalata mata shi ba. Rufaida ba ta ma san me Malak take ciki ba da zuciyarta, duk zazzaɓi ya nakasar da ƙaɓoɓin jikinta, ga azabar ciwon kai da take ji har goshi. Ƙwayar idanunta kaf sun kumbura suna mata zugi, yanayin su kamar za su faso waje. Jikinta a mace ta saka riga da siket ɗin Malak na atamfa pink colour da ya daɗa nuna halin damuwar da take ji. Dogon hijabin da ta yi sallah da shi ta mayar jikinta. Ƙarfe 6 na buga ta ce wa Malak ita za ta wuce gida. A lokacin kowacensu zuciyarta na mata nauyi da yawan tunani. Kowa na tunanin yadda ranar yau ɗin zai kasance musu da kuma irin hukuncin da za a ɗauka a kansu. A tunanin Rufaida ta ce in ma ba su ji magiyarta ba to za ta koma waye a mata auren za ta amince, amma dai kam ba za ta yadda a ba da ita wa Imad haka kawai ba, sabida wani irin haushin shi take ji a ranta ba na wasa ba. Bayan sun yi sallama ɗakin ta tafi ta bar Malak. Daidai lokacin kiran Imad na shigowa wayarta, kawai ta limshe idanunta tana saka waya a silent. Hawayenta ya sauka ta yi ajiyar zuciya, sannan ta ɗauki wayar ta kara a kunnenta. A fannin Mufrad kuwa jiya da ƙyar ya samu ya yi bacci saboda ɓacin ran da yake ji a kan Imad da kuma zallan kishin 'yar ƙanwarsa da ya yi babakere a cikin zuciyar shi ya hana shi sakat gaba ɗaya. Don fuskanta ne kawai da rurin kukanta a kan shi yana masa yawon ga amon muryarta na kukan da yake ta dawo mai ya ƙi fice mai aka. Hakan ya jawo daren ya dawo masa raƙaƙe. Tunani kala-kala ya yi kuma masu nisa masu zurfi. A yanzu ya san haƙuri ne kawai ya rage mishi, ba wai ya yi faɗa da su ba. Tun asuba shi da daɗin sautin muryar shi yake tashi a gidan ya buɗe Suratul Bakara yana karantawa. Ƙarfe 5 ya tashi ya nufi masallaci, wajen 6 ya shigo gidan. Yana aje kanshi a kan filo zai ɗan rintsa kenan ya ji an buɗe ƙofar ɗakin an shigo. Imad ya gani a tsaye a kan shi ya shirya tsaf cikin baƙaƙen suit, yana kallon shi da baya ko ƙiftawa. A fannin Rufaida kuwa tana fitowa ta wuce ɗakin Hajiya Mama da sassanyar sallama ta shiga ciki ta same ta akan sallaya ta idar da sallah kenan da carbi a hannunta tana ja. Suna haɗa idanunsu ta taho da gudu ta zube a jikinta ta ƙanƙame ta tare da sakin wani sassanyar marairataccen kuka mai ban tausayi tana ba ta haƙuri. Tana magiya a kan ta bar magana aure ta ƙara ba ta dama na ƙarshe. Haka ta dinga roƙonta har ta ce mata ita za ta je ta ba yayanta haƙuri kuma ba za ta ƙara irin abin da suke da Imad ba. Ita yanzu ma babu ruwanta da shi. Duk Hajiya na jin ta dai ta san tsoro ne da firgita. Yau ita dama can ko da za ta yi mata auren dolen ma sai dai kawai ta ji an bayar da ita kyauta wa jikanta Magaji ba wani can ba. Don a ganinta a gidan namiji jajirtacce kamar Magaji ne kawai Rufaida za ta iya yin rayuwar aurenta har ta samu cikakkiyar nutsuwa. Kawai yadda abin zai yiwu ne har yanzu ba ta sani ba. A ranta ta ce da kenan akwai haɗin kai da ƙaƙƙarfan zumunci a tsakanin Zaidu da Bukar. Da ko da a ce Rufaida tana cikin tsaka da soyayya da wancan ɗin ne, ai su ukun ma za su iya taruwa a kan ta su lallaɓa ta, ta auri ɗan uwanta Magaji sai kowa ma ya huta. Amma yanzu kam gaskiya samun yiwuwar hakan zai zo da matuƙar wuya. Har yaushe aka gama da kes ɗin Bukar da Zaidu akan bare a je kan shi Magajin da take ganin kamar gata ma kawai za ta yi masa in ta ba shi ‘yar uwarsa ya zauna da ita.
Murmushi ta sake cikin ranta ta ƙara cewa, "Oni Hasiya, wa ya sani ma in aka haɗa jinin Zaidu da Bukar sai kaga an samu rabo." Rufaida tana tawakar magiyanta ta gajiya mama ta hangama baki tana sakin murmushi. Abin sai mugun bata mamaki. Dan a ɗan ɗarɗar a muryance ta ce, "Hajiya, baki ce min komai ba kuma na ga kina ta murmushi." Wani murmushin ta ƙara sakar mata. Kuka ta rushe mata da shi mai ɗan ƙaramban dariya. Cikin kukan ta ce, "Ko har kin je kin gaya ma yaya ne za a min auren dole?" Za ta ƙara buɗe baki Hajiya ta ce, "Ke da ki wa mutane shiru, sarkin kuka kawai. Duk kin bi kin cika min dodon kunne da jaraba. To ki je, na ji, na haƙura, kuma Allah ne shaida kin ce min za ki yi saffa-saffa da batun yaron nan ko?" Da sauri Rufaida ta gyaɗa kanta ta ce, "To yanzu dai zan yi gum a bakina. Ba zan yi wa Magaji maganar ba, amma wallahi na ƙara jin abin da bai gamshe ni a kan ku ba Rufaida. Sai dai ki ji kawai na ɗaura aurenki da zaɓina, don a yanzu dai na baki dama ne don ki kawo wannan ɗin da kike so, amma kin ƙi. Yau nan gaba kam ki sani ba zan baki wata dama ba, aure kawai za ki ji an miki kuma da mijin da na zaɓar miki za ki zauna. Shiru tai bata ce uffam ba. Hajiya ta ce, "Yanzu sai ki tashi ki tafi, saura kuma ki je gidan ki ta sai bin jiki, kar ki tsaya ki sha magani. Ai gashi kin je kin jawo wa kanki jaraba, duk zazzaɓi ne a jikinki." Rufaida na jin ta har sai da ta gama share hawayenta tas, sannan ta ƙara faɗowa jikinta ta rungume ta yi mata godiya sosai, tana mata alƙawarin ba za su ƙara ba. Tun fitowar sa harabar cikin gidan ta ga motar Imad a faki, cikin sauri ta sauke idonta a ta wajen ta ce ma Hajiya Mama ta koma ciki kawai, yau a daidaita za ta nema ya kai ta gida. Hajiya Mama tana komawa ciki ta yi sauri ta bar cikin gidan. Bata fi minti 7 a tsaye ba sai ga mai mashin, abin da bata ma iyawa ba kenan, amma yau a dandolan ta taho ta ce mishi ya kai ta gida, don ko a cikin wasa ba ta son ƙara da idonta da Imad, musamman ma a yanayin da take ciki yanzu. Ganin Imad ne a tsaye a kansa ya sa shi zazzaro idanunsa waje cikin kuma yanayin tsantsar mamaki. Kallon Imad ɗin wanda a take ya rungume ƙirjinsa kamar wanda hankalin shi yake a kwance. Ɗan lumshe idanunsa ya yi sannan ya soma ƙoƙarin miƙewa a zaune ba tare da ya ce mai uffam ba. Ajiyar zuciya kawai Imad ɗin ya sauke yana shirin zauna kenan a bakin gado, sai carab Mufrad ya sauka kwata-kwata ya miƙe tsaye shi ma. Bin shi tsayen ya a hargitse kuma cikin yanayin masifa da faɗa ya ce, "Kar ka fara. Dan na maka sallama kana shiru ka ƙi ka amsa ni. Wai me haka ne da ba za ka tsaya mu yi magana ba kamar na ba masu hankali ba? Mu yara ƙanana ne ko kai kaɗai ne a duniya da kake da zuciya? Ai kai ma ɗin jiyan ka min ba daidai ba. In ban da rashin mutunci Mufrad, ba ka da waya ne da ba za ka kira ni kai tsaye ka ce min na dawo maka da yaran nan gida ba? Mene ne har sai ka bi su a can a gaban mutane kana razana su? Na sani dama kawai ka zo ne don ka ɓata min ranata, ba don su ka zo ba, sabida ni ka zo, saboda ni ka zo kawai, ni ban damu ba. Bai kamata ka sauke fushinka a kan yara ba. Na sani kawai ka zo ne ka min rashin mutunci, ka daina wani pretending." Shiru Mufrad ya bai ce komai ba don ya san huda shi kawai yake son ya yi. Wani haɗe ransa ya sosai kamar bai san ma yana yi ba. Slippers ɗinsa ya saka a ƙafafuwan shi, cikin sauri zai fice a ɗakin mai gaba ɗaya. Cikin zafin nama Imad ya damƙo hannun shi tare da maida shi gabansa. Suka tsaya suna kallon juna, kowa na tauna leɓen shi yana shan ƙamshi. Muryarsa shaƙe cikin shan ƙamshi sosai ya ce, "Imad, please ka rabu da ni, ni ban shirya yin faɗa da safen nan ba, ka gane, kawai ka fita." Ya faɗa a ƙarsashe, fuskarsa a matuƙar ɗaure kamar ma bai taɓa yin dariya a rayuwarsa ba. Shi ma haɗa ransa sosai yana kallonsa a kan fuska ya ce, "Can ta matse maka, ka je ka yi duk abin da za ka yi.
Zuwa ne dama in baka haƙuri akan abin da ya faru jiya. Saukar da kansa ya yi ƙasa nan da nan wani lokacin jikin shi ya mugun sanyi da kuma alamar nadama a yanayinsa. Wani shiru wajen ya ɗauka Mufrad ya kaudar da kansa gefe ya shiru. Sai can cikin ajiyar zuciya Imad ya ɗago a take kuma sai ya ɗan sassauto da muryarsa ƙasa-ƙasa, idanun shi suka yi wani irin sanyi. Duk damuwar da yake ƙoƙarin dannewa sai da ta bayyana ƙarara wa Mufi a fili. Cikin sanyin murya mai tafe da rauni yana duban ƙwayar idanun shi ya ce, "Ka yi haƙuri. Ni ban yi haka don na cutar da kai ko na cutar da zuciyarka ba. Tun kafin ka zo na san na yi kuskure a kan yaran, ban san da yadda zan ma bayani ba yanzu. Zuwan su Rufaida wajen gaba ɗaya takura ce aka yi min sai na kawo su wajen abokaina, laifina ne." Yana kaiwa nan kawai ya yi shiru, kansa na can ƙasa bai ɗago ba. Kallonsa Mufrad yake yi cikin wani irin yanayin jin kamar yana so ya fahimce shi, amma ba zai iya ba saboda tsabar jin raɗaɗin takaici da baƙin cikin da ya saka shi a ciki, ya kuma kwana da shi cikin dare. Sai da ya ja lokaci sannan ya sauke ɗan ƙaramin murmushi tare da furzar da iska a bakin shi. Cikin sauke ajiyayyen nishi ya taɓa kafaɗun shi suka haɗe ido sannan ya masa wani sirtaccen kallo ya ce, "Shi kenan ya wuce." Yana faɗin haka ya saka kansa kuma zai fita. Da bala'in mamaki Imad ya jawo shi baya yana kallon shi a tuhume ya ce, "Abin da za ka ce min kenan? Haba, me haka? Ka bani haƙuri mana." A take idanunsa suka sanya kala yadda ma za ka san gaba ɗaya yana jin haushi. Tura hannun shi Mufi a hankali ya ce, "Na ce maka na ji ko? Kawai ni ka ƙyale ni yanzu ba zan iya magana ba." Imad yana kallon shi kamar zai haɗiye shi ya ce, "Wannan kuma matsalar ka ce, kai ka jiyo." Wani irin kallo mai irin yanayi da dama Mufrad yake mishi, a kasaitance ya ce, "Ko ma me shi kenan." Riƙo shi ya ƙara yi ya fusge ransa a ɓace ya ce, "Wai me matsalar ka ne Mufrad? Me yasa ba ka son kai magana da ni? Na san abin da ya faru jiya ba kaɗan ba ne. Na zo nan ne don na baka haƙuri, amma kana gaya min wasu irin magana. Mufrad, shin ta yaya ne zan fahimce ka? Ta yaya zan gane kuskure na? Ta yaya zan gyaro ta a tsakaninmu?" Hannun shi ya fauce a nashi da ƙarfi sannan ya haɗe ransa sosai ya ce, "Ka rabu da ni, ni ban da wani abin da zan gaya maka a yanzu." Furza da iska mai ƙarfi Imad ya cike da sautin takaici ya ce, "Na gaji da ɓoye min wannan abin da kake a zuciyarka." Muryar shi kamar na wanda zai sa masa kuka ya ce, "Mufrad, me nai maka ne don Allah? Meye matsalar? Me a tsakaninmu wanda kake ɓoyewa a cikin ranka? Kai ka sani kana ɓoye wani abu wanda ni ma na san kana ɓoyewa, kuma ban taɓa yin zaton cewa tsakanina da kai akwai irin wannan ɓoye-ɓoyen ba. Hakan yana cutar da ni." Juya masa baya Mufrad ya yanayin shi ya ɗan rikice gaba ɗaya. Domin baya son ya fara wannan maganar. A yanzu haka so kawai yake ya ji hankalinsa ya kwanta, yana buƙatar space. Ya san in bai yi maganin rikicin nan da Imad a yanzu ba, ba zai samu wannan damar ba, kuma ba zai iya gaya mai gaskiyar ba. Duk sai ya ji rasa uzurin me ma zai ƙirƙiro ya faɗa masa, kawai a wuce wajen. Limshe idanunsa yana na wasu 'yan mintuna cikin tunani sannan ya buɗe idonsa a hankali ya ce, "To shi kenan, kana son ka san matsalata?" Tun kan Imad ya amsa ya juyo ƙarasowa ya dafa ƙirjin shi ya ce, "Eh, ka gaya min matsalarka." Ya dafa Imad ɗin ya ce, "To kai ne matsalata, kai da kanka ne matsalata. Yanzu ka fahimta?" Irin dariyar bazatan nan ce ta kubcewa Imad a take ya matso dab da shi ya ce, "Yauwa, dama na sani ni ne matsalar, amma kana ta ɓoyewa. Dan ƙaniyarka na yi maka laifi sai ka yi shiru ba za ka faɗa min ba, wannan ai iskanci ne. Ka ban kunya da har za ka iya ɓoye min wani abu, gaskiya ka bani haushi. To yanzu menene kuma, me za ka faɗa min? Za ka faɗa min ne ko ba za ka faɗa ba?"
Wani shiru kawai yana kallon sa da tunanin yadda zai soma shirya wata maganar da ba zai jawo ya gane komai akan batunsa da Rufaida ba. Can ya ce, Imad, kai uncle ɗina ne, ko ba haka ba, sannan kuma babban abokina, sannan kuma ɗan uwana. Amma babu abin da kake yi sai ƙoƙarin haukatar da ni, kana yin wasu abubuwa. Hannunsa ya naɗe a jikinsa sai ya ɗaure ma Imad kai a mugun tsarge ya ce, menene nake yi? Hannun shi ya kama cikin sauƙaƙƙen murya ya ce, na sani ban gaya ma personal issue ɗina ba kwanan nan, amma tarayyarka da yaran nan fa, ka sani ni ma na sani, ina ɗaga musu ƙafa ne sabida kai. Ina fita daga cikin sabgarsu ne kawai saboda ina girmama ka da kuma alaƙar ku, amma kuma hakan kai ba haka kake min ba. Ka fi kowa sanin cewa haƙƙin kulawa da tarbiyyarsu a wuyana kawai yake. Yanzu in su baba suka ji abin da kuka yi jiya, kawai kana ganin dukanmu za mu ji da daɗi? Gaskiya dai abin da ka yi baka kyauta ba wallahi. Sannan kuma ɗaya ɓangaren matsalata ne da girman kan matata gaba ɗaya da abubuwan da take min. Sai kuma ya shiru, sai can ya ɗago ya kalle shi ya ce, Imad, in faɗa ma gaskiya, matata ce take cewa na fita da gaba ɗaya daga sabgarka, na daina kula ka. Kuma tun akan hakan ban ƙara samun kwanciyar hankali da ita ba, gaba ɗaya rayuwar ta zamo min wani iri. Wallahi in na je Abuja bana samun wani kwanciyar hankali gaba ɗaya har sai na dawo nan wajen. Kuma tana zuwa tana ɓata sunana a gaban family ɗina, a wajen iyayena har da wajen su momi. Kuma mom kullum a cikin yi min faɗa take a kan laifuffukan da ban aikata su ba. Kuma wannan dalilin ne ya sa ka ga ina yawan hawa cikin fushi. Wallahi abin yana saka min baƙin ciki sosai. Sai gaba ɗaya fa na dawo nan ne nake samun sa'ida. Amma kuma kai sai daɗa tunzura ni kake yadda kake tafiyar da rayuwarka da yaran nan. Kai da ya kamata ka sanyaya min, ka sauƙaƙa min wasu abubuwan da suke kaina. Shi ne soyayyar banza da hauka zai ɗebe ka, ka fara samun wata fireja da nauyin kai a cikin zuciyata. Dan Allah ya kuke so na yi da rayuwata ne, musamman ɗabi'arka a kan yaran nan. Dan Allah ka ƙyale ni na samu bar farin ciki ko ya ne. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya juya ta gaban mini freezer ya ɗauki ruwa mai sanyi ya sha. Imad na ta kallon shi don gaba ɗaya ji yayi kamar an rikirkita shi an jefa shi cikin wata duniyar, kansa ne ya kulle a wajen ba na wasa ba. Jikin shi da zuciyarsa a sanye ya ɗago yana mai ci gaba da kallon Mufrad wanda a yanzu yake shirin nema wa kansa wajen zama. Yana zauna Imad ya rikito gabansa ya tsuguna, ƙwayar idanun shi gaba ɗaya ya faɗa cikin wani irin yanayi. Bai san da abin da zai fara cewa ba, sannan bai san wane yanayi ne ya bayyana a fuskarsa ba. Cikin dauriya da sanyin murya ya ce, Mufrad, yanzu sabida ni kake samun wannan matsala da aurenka shine kuma ba za ka iya faɗa min ba? Wani limshe idanunsa yana jin wani irin abu mai nauyi yana sauka a kan zuciyarsa don sam bai yi tsammanin tsanar da Aina'u take masa ya kai haka ba. Na san ka jure waɗannan duk sabida amanar da ke tsakaninmu ne, amma ba zan iya ƙyale hakan ba. Mufrad, don Allah ka daina zuwa nan garin kwata-kwata, ka je ka kula da aurenka. Na yi maka alƙawari da rayuwata, zan taya ka kula da tarbiyyar ƙannenka. Na san hakan ba za ka yadda ba, amma wallahi da gaske nake. Zan iya ajiye duk wani shaƙuwata da su domin in kasance cikin masu sanyaya maka. Don Allah amma ka daina ɓoye min abubuwan da suke damunka, hakan yana ci min raina. Kafaɗun shi Mufrad ya dafa da wani yanayi a muryar shi ya ce, Imad, kai ka tursasa ni na faɗa maka wannan maganar, amma ni a wajena ban ɗauke shi a bakin komai ba. Ni na fi ka sanin halin matata. Na sani wani lokacin takan yi wasu abubuwa ne kawai sabida tana asalin yanayinta. Ai ta san ni ma ina iya yin aikina a nan.
But amma in ta kawo zancen ka a ciki kawai zai sa ta samu damar ɗaga min hankali sabida ta samu abubuwan da take so ne. Hanyoyin da take bi ne kawai suke cusa min baƙin ciki, amma babu komai. Imad, dan Allah ka fahimce ni, mu bar maganan nan, ina tunanin ta ƙare, zan yi tunani. Abu ɗaya kawai nake da buƙata a wajenka kuma shine kaɗan ɗaga min ƙafa a kan tarayyarka da yaran nan da kake cewa bar maka su. Ni na sani cewa za ka yi min abin da ya fi haka. Amma idan ka canja musu ba haka kuka fara ba, abin ba zai kyau ba. In dai ina garin nan zan yi handling ɗinsu gaba ɗaya tunda su ɗin tamkar amana ne a kaina. Abin da nake so kawai shine ka ɗan ɗaga min ƙafa, sannan kuma don Allah abin da ya faru jiya kar ya sake faruwa. Ni zancen fitar kuma da kun bar shi. Ranar da mahaifin yarinyar nan zai san me ke faruwa, wallahi har abada ba za ka daina kukan halin da za ka saka ta a ciki ba, har da ma kai kanka gaba ɗaya. Ni kuma ba na son na ga wannan ranar. Wani lumshe ido Imad ya yi gaba ɗaya, sai ya ji wani iri, ga tausayi ya baibaye shi. Gaba ɗaya sai ƙaramin diramar Mufrad ɗin ya shiga zuciyarsa da jikinsa. Jikinsa a mace ya tashi daga tsugunan ya zauna a ta gefen shi yana sauke ajiyar zuciya cikin tunani. A ran shi kawai ya riga da ya saka cewa duk abin da Mufrad ya gaya masa shine daidai, shine kawai bai yi tunani ba, amma kuma yanzu zai yi tunani. Yanzu ya san abin da ya fi mai amfani shine ya natsu kawai ya sake karkaɗe tsarin rayuwarsa da Rufaida. Ba shi da wani zaɓi tunda burin shi ne ya same ta a matsayin matarsa. Ya kamata ya ba ta lokaci, amma yana ganin hakan zai fi mishi a yanzu. Abin da ya faru da daddare ma ya zame mai ishara, ya san babu tantama abin bai yi ma'ana ba. Wani ajiyar zuciya ya sauke sannan ya juyo ya shiga bawa Mufrad haƙuri. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalamu, kwana lafiya.